A koda yaushe cikin sallah da musulmi suke yi, a cikin suratul Fatiha suna karanta addu'a, suna maimaita ta cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ma'ana ana cewa ya Allah, ka shiryar da mu tafarki miƙaƙƙe, tafarkin waɗanda ka yi ma ni'ima, ba tafarkin waɗanda ka yi hushi a kansu ba, kuma ba tafarkin batattu ba. Kullum muna roƙon Allah da ya raba mu da tafarki na suwa waɗanda suke waɗanda ya mahushi, kuma su ne manzo Allah bai na Yahudawa da wanda suke batattu Nasara kenan. Ko da yaushe muna roƙon wannan, amma ayyukan mu a zahiri ya saba ma wannan. Ko da yaushe tsawon lokutan musulmi, dan saboda jahilcin su ga addinin su, zaka samu ana ƙoƙarin kwaikwayo da bin tafarkin su ahlul kitab kin ko mushrikai ko inda ba musulmi ba. Alhali zama a tafarki miƙaƙƙe, tafarki na wanda Allah ya ma ni'ima kenan, yana lazimta dole sai an bar tafarkin waɗanda suke karkatattu, ‘yan wuta kenan. Kenan bin tafarki miƙaƙƙe na waɗanda Allah ya ma ni'ima yana tilasta barin tafarkin waɗanda Allah ya ma hushi ko tafarkin ‘yan wuta. Misali, ko da yaushe za ka ji an ce ma ana akwai wani wuni ko na uwaye, ko wuni na soyayya, ko wuni na yara, ko wuni na icce, abubuwa barkatai ba iyaka. Dukkan wannan sha'ani ne na ahlul kitab, na Yahud da Nasara, ba na musulunci ba ne. Idi su ake ce ma idi, kamar a riƙe wuni ɗaya duk in ya kewayo shekara a yi murna ciki ko a yi wani abu ciki, shine idi ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma duk wani idi wanda ba idin musulunci ba suna da idi na jahiliya. Ga manzo Allah ya zo iske mutanen Madina suna da wasu wuni biyu wanda suke duk in sun kewayo ga shekara sai su yi taro suna murna. Manzo Allah ya ce musu, to Allah ya baddala muku, ya canza muku wasu wunoni guda biyu wanda sun yi wannan alkhairi, idi karama da idi babba. Sai a ƙara mana idi na sati, shine juma'a, idi ce gare mu. A musulunce babu wani idi wanda ba idi karama, idul fitri ko kuma idul adha ko idi na juma'a na sati, babu. Duk wani idi da zai kewayo a yi murna ko na ne na jahiliya ne, haramun ne ga musulmi ya riƙe shi idi. Duk wani duk shekara baki da mata idi. Idin uwa so ɗaya ga shekara a kyauta mata, idin masoya ana sa jajjayen kaya, masoyan usha suna mai abokan soyayya su kyauta, idin wani abu, idin abubuwa ga sanan tuka al'ada ce ta Yahudu Nasara wanda Allah ya hane mu da wannan, kuma kullum muna roƙon Allah ya raba mu, amma kun kullum jawo muke har ya zama ma gabaki ɗaya da ta zama idi ce, idodi ko da shi idi. Alhali Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu nisanci tafarki nawa na kafirai, bal asali ne, ƙa'ida ce a cikin addinin musulunci nisantar tafarkin batattu. Allah subhanahu wataala yake bayani, yake umartar manzon shi cewa ni Allah ya dora ka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma abin koyi ne gare mu. Allah ya dora shi akan shari'a bayyananniya mai inganci. Allah ce kakkabi son zuciya ko kuma hanyoyi na jahilai, ahlul kitab, nasara, mushrikai, majus. Allah ya hana manzon shi ya bi tafarkin su. Allah ya hana shi daidai da alƙibla a lokacin Baitul Maqdis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kallo ana sallah, shine alƙiblar musulmi, amma kasancewar ta yi daidai da alƙibla ta Yahudu da Nasara Baitul Maqdis, sai in zai sallah sai ya zo ya sa Ka'aba gaban shi, sai ya fuskanci Baitul Maqdis. Karshe dai Allah ya ce na ga cewa kana kallon sama, kana son wahayi, amma umarni daga canza. Allah ya ce to yanzu ka bar wannan alƙibla kin, ka dawo alƙibla ta kakanka Annabi Ibrahim, fa walli wajhaka shatr al-masjid haram. Shine yawancin malamai suka ce umarni ko canjin Ka'aba alƙibla da aka yi dan dai saboda kar Yahudu su samu wani abu wanda za su cewa an yi daidai da su wajen addinin su, li Allah yakuna lin-nas alaikum hujjatun, dan da su samu wani hujja ko wani dalili cewa an musu daidai a wajen addinin su. A koyaushe manzo da sallam yana hani da mai koyi da ahlul kitab, Yahudu, Nasara da kafirai. A cikin hadisin Sunan da Tirmidhi wanda ya rawaito daga Amr ibn Sa'id an jaddi an abi jaddihi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Duk wanda ya kwaikwayi waɗanda ba mu ba, to bai tare da mu. Duk wanda ya kwaikwayi waɗanda ba mu ba, bai tare da mu. Annabi ya ce bai tare da mu. Balma Allah ma ya ce duk mai kwaikwarin jibintar wani wanda ba musulmi ba, to ba kowa wani wajen Allah. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya'a min duni almu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in. Bai halatta ba, bai dace ba muminai su riƙi wasu wanda ba kafirai ba, wanda ba muminai ba, suna jibintar su, suna soyayyar su da su. Allah ce duk wanda ya haka, to shi wajen Allah ba komai ba ne, bai da wani ahadi, bai da zimma wajen Allah subhanahu wataala. Hadisin Abu Dawud da rawaito kuma daga sahabi Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu ma yake cewa manzon Allah ya ce duk wanda yayi kwaikwayo da wasu mutane, to shi tare da su, shi tare da su. Shi sa kwaikwayon wasu wanda ba musulmi ba, kafirai kenan, ko ahlul kitab, yahud da nasara da mushrikai da sauran majusawa, duk mai koyi da su, karamcin abun zai iya zama haramun ne, amma a zahiri zai iya zama kafirci ma ne. Za a ce yana tare da su a kafirci, kuma bai tare da musulmi, laysa minna. Dan idan yayi kwaikwayo da su cikin komi nasu, addinin su da addinin su da komi, ya zama kafiri kamar su. Idan yayi koyi da su wajen wani aiki da suke yi nasu na haramun, ya zama mai sabo, mai haramun kamar su. Abdullahi Ibn Umar yake cewa radiyallahu ta'ala anhu, duk wanda ya zauna tare da mushrikai yana yin idin su na Nairoz. Idin Nairoz shine idin da su Furs suke yi a ƙarshen shekara tasu. Duk ƙarshen shekara tasu sai su yi idi. To wannan duk mai irin wannan idin yana kwaikwayon su, yana yin maharjan irin bukukuwan su da suke yi har ya mutu, to za a tayar da shi tare da sunan lahira. Abu mai haɗari ne jama'a. Ko da Allah ya hana, manzo Allah sallallahu ya bayyana abin zai faru cikin al'umma. Wannan muna yawan ganin ana kwaikwayon su, ana yin irin abin da suke yi, alama ce ta gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman lokacin fitintunun wannan wayoyin. Ko ba mu san me muke yi ba ne, ko ba mu san me annahu me annasu ba mu sani. Allah ya jarace mu da rauni, mun yi rauni, har tarihi na mun zubda, mun ɗauki tarihin nasara ne kaza ne kaza 2010 ko 2000 waye ba na nasara ne, ba na ba ne, ba mu da alaka da shi. To wannan kuma yasa da lokacin nasu na sallolin nasu ya san tarihi sun muke ake da shi. Musulmi kowa za ga yana ni yana yada sabon shekara, bon ne wane ne fet, wace fet gare ka, bayan karama, bayan babba, bayan fet. Idin nasu su kirista kake ma barka, alhali idi duk idodi baki ɗaya ko da addini shi da idin shi, don harka idi na addinai ne. To wannan abun da ya yawaita, ya yi yaɗu sosai, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, yayi gaskiya. Dan a cikin Bukhari da Muslim, hadithin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu ke cewa manzo Allah ya ce lalle za ku bi tafarkin wanda suka gabace ku daidai da daidai, hadha al-quddata bil qudda. Kai manzo Allah ce ko da sun shiga sun kurkuda sun shiga tsohon ramin damo sai mun shiga, dan dai tsaba kwaikwayo da su. Sabai suka ce a wa'annan ne Yahudu Nasara. Ya ce yawa nake nufi masu ba suwa yanzu gashi muna tafarkin Yahudu Nasara, irin abubuwan da suke, irin sallolin su, irin waye, kowa yi shi ke tai. Muna fama da shiga ramin damo wajen kwaikwayon wa Yahudu Nasara, musamman a wajen samari matasa, daga shigan kayan da suke sawa, kwaikwayon su, duk abin da suke yi. In sun ɗaura sarƙa ta mata sai matasan mu sun sa, ɗan hannu sai sun sa, kayan da suka sai sun sa, komai sai sun yi. Yanzu bukukuwan ga nasu na Kirista da za a na ƙarshen shekara, ana tara kuɗi, za a sai amfuli, za har shaye-shaye, wai za a raya dare na ƙarshen shekara. Shekarar wa? Ta musulmi? Ta Kirista. Kirista na murna shekara ta kewayo da Allah ya aihi Annabi Isa, Allah ya tsare, ƙarya suka yi. Kai ma kana murna shekara ta kewayo da Allah ya Annabi Isa. Sammai da ƙasai suna baƙin ciki irin kafircin da ake ma Allah. Allah ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Allah ya ce sammai sun yi kusa da su halo su rubuta su tau ko su tsage, ƙasa ita ma ta tsage, ke dutse babba ya kusa da ya tartse ya wace ya haɗo, don saboda ana ma Allah ƙire, ana cewa Allah ɗagare ya aihu. Kai musulmi kai kana murna ran nan, kana cika dare, Kana fasa fetal fetal komi, kana hana mutane bacci ma, kana yaɗa wuta ce yadda suke yi ga majuzanci yana cikin musulmi. Ya jama'a, mu dawo cikin hayyacin. Idan maiya sun gane, amma suna ganin 'ya'yansu kuma sun ƙyale su, wataƙila zai ɗauki kuɗi ya bashi, sai ka so albarushi wanda da ake bugawa tada mutane a hana su kwana. Murna ake da mi da Allah ya ayo shi ne. To gobe kuma sai dimashi sai ka je coci kuma ka je ka shara to ɗai ba bambanci. To wannan yana da haɗari. Idan ya zama ka samu mutum na shan giya, ka ce barka da shan giya, jama'a ya halatta? Akwai sakar da cewa ya halatta ka ce barka da shan giya? To wannan abin da kake yi na cewa barka ko da ƙarshen shekara tako ta kiristanci ya yi muni daga ce mai shan giya barka da shan giya. Kaga ɓarawo ko wani yana kashe mutane, ka ce barka kashe kisan mutane yayi, bon kisan mutane yayi, duk ɗaya. Saboda haka mu san menene namu, mi abba namu ba. Asali ne na shari'a, asali ne babba. Allah subhanahu wataala yake nuna bai halatta ba mumini shi kwaikwayon kafiri illa an tattaqu minhum tuqah, sai in ka shiga matsaci, an matse ka dole, to sai ka yi a zahiri ba tare da ciki ba. Kenan nuna cewa idan mutum yayi yana so ba tare da an tursasa shi ba ya aikata wannan, ya kafirta kenan. Tunda an baka damar in ka shiga matsi dan ga kashe ka ka aikata, to kenan yanzu idan ya zama da yarda ka kai, to kuma hadari ne zai kai ka kafirci. Kenan lamari ne mai hadari wanda yake yau maimaita duk shekara ko shekara, ba san ko wani suwa ne suna bauta allolinsu kuma ana kama wasu ana yi. Alhali mu idan idin mu ta zo, ba mu taɓa ganin ba nasare ko bai huɗu ya yi layya ko ya yi muka sun samun ninki saboda mu ba. Bal ma masu rayuwa cikin musulmi idan sun ga idi ya zo, dan ga ƴaƴansu abin ya burge su, su ɗauke su yi can wajen wani nesa da su. Haka na ake su, haka suke. Amma mu ba mu sa ma ƴaƴanmu mi kishi addinin su da kuma mi da kuma kyamar addinin da ba namu ba. Allah subhanahu wataala ya hana mu yi kwaikwayo da su a zahiri, saboda mi? Dan kwaikwayo a zahiri yana sabbaba mi? Ya sabbaba soyayyar zuciya. Misali, idan kai dan Nijar ka je wata ƙasa can, sai ka haɗu da wani ɗan ƙasa ka can ɗan Nijar, ko da kai baƙi shi fari ne, ko ka haɗu duka 'yan Nijar, ni da kuji da kuji kuna son juna, dan kun yi kamanceceniya da haɗa kun haɗa mi gari ɗaya. Idan ya zama abu na duniya yana sa ƙauna ta zuciya, ina ga sha'anin addini? Ana kwaikwayo da su, shina nuna lalle kenan za a yi soyayya wata ran. Balma Allah ya nuna kwaikwayo abu a zahiri a bayyane yana sanya, yana sabbaba kai dalili ne ma na kwaikwayo ciki cewa a cikin maraɗai da Allah subhanahu wataala ke cewa da kafirai sun ka faɗi irin maganar wanda suka gabace su, sai Allah ce tashabahat qulubuhum, suka zukatan nasu ma ɗaya. Dan ga aiki ya iri ɗaya, to zukatan ma suna zama mi iri ɗaya. Kenan aiki a bayyane kwaikwayo yana sanya soyayya a ɓoye, kamar yadda inda ko soyayya a ɓoye shi ke sa a yi kwaikwayon juna a bayyane. Abin shi da haɗari. Shi yasa da ya zama zahirin suna sabbaba batsini, shari'a ta hana kwaikwayo na zahiri ta nassanta ɗaiɗaiku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce mana kan mu sha ruwa abu ko abun sha cikin kwanoni ko kofuffuka na mi na zinari ko azurfa. Manzo Allah ce wannan na ahlul kitabi, na kafirai ne a nan duniya, mu kan mu an hana. Manzo Allah ce mu zanki sallah cikin takalma, in za sallah kai da takalman ka, saboda ni dan su yahudu ba su idan mu saba musu. Kadi ba komai su ake a saba musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace mutum tana haila al'ada, yana iya ci abinci da ita, yana iya zama tare da ita. A mazala ce mu yi wannan saboda mu saba ma yahudu da nasara, dan su idan mace na al'ada wajen su keɓance ta ke shamakin ta ke mata sai ta warke ta shigo mutane, abinci ma ce tare da ita. Mazala ce mu saba musu, mu zama tare da matanmu, sai dai aure ɗaya ba za mu yi alaƙa aure ɗaya ba za mu yi da ita. Manzo Allah sallallahu ke cewa mu bar geme mu yawaita shi, sannan mu gunce gashin baki dan mu saba ma majusu da mushrikai. Kadiba abin da yake kai ba kai kai gashin bakin ba, amma ta ce ka yanke shi dan ka saba ma majusawa da kuma mushrikai.
Idan ya zama aikin da ba kai kai ba, an ce ka canza shi dan ka saba ma majusawa, ina za ka kwakwalo aikin da yi ne za kai dan ka yi daidai da su kuma? Kai abun da ma mutum bai da zaɓi gare shi, ba aikin ka ciki. Allah, manzo Allah sallam ya hana mu tsaya mu yi kwaikwayo da Yahudu a ciki. Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala ya zo da baban shi Usman Abu Quhafa wajen manzo Allah, ya tsuwa, to jikin gashin cikin shi duka ya fari fes, ya fari da gashin kai da gashin gemi. Sai manzo Allah ya ce wannan gashin ka canza shi, canza mai launi da lalle, a sa lalle, dan saboda Yahudawa ba su canza furfurarsu. Kaga furfura ba shi yayi ta ba, Allah ya mishi, amma Allah ce canza ta da lalle dan saboda kashe kwaikwayo da yau. Amma wajen canzawar manzo Allah ce amma ka kaurace mu baki, ba a sa bakin abu, ba a yaudara ka sa yambo ko ka sa wani lalle da baki dan ka dawo saurayi, ba a yi. Amma ka canza Abuja shine sunna. Manzon Allah ya umarni dan mu saba mawa kaya na jiki ma manzon Allah ya hana mu sanya dan saboda irin na kafirai, dan mu saba musu. Sahabi Abdullahi ibn Amr inda ke cikin Sahih Muslim ya zo wajen manzon Allah da wani complaint, sai manzon Allah ya ce kakkasa wannan kayan dan kaya ne irin kayan ko daga cikin kayan kafirai ka asa. Manzon Allah ya hana sanya harir, ya ce wannan nasu ne duniya, mu lahira ke namu. Duk abin da yake zahiri, abubuwan zahiri an hana, an ce mu canza dan gan mu daidai da ahlul kitab. Kenan wannan abubuwa ne irin masu haɗari, ya kamata mu san da su, mu san namu, mu san nasu, kuma mu karantar da na ƙarƙashin mu. Ƙarshen shekara ko wannan shekarar ba ma tamu bace, asali ba tamu bace, tana sahara ce. To sannan ƙarshen ta kuma da suke murna, su suna idin su ne su mushrikai nasara, lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi nasara, su suke wannan aikin. Kai bai dace kai daidai da su ba a wannan ɓangaren. Idan kai haka ne kuma ka karkace tafarki miƙaƙƙe, tafarkin wayanda Allah ya ma ni'ima, wayanda Allah ke cewa wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya bi wannan ya bar tafarkin wayannan. Kenan in ko ka bi wannan ko ka bi wa'annan, wannan makiya Allah ne. Allah yake bayyana mana cewa fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Kenan kai ka raba hanyar ka da su, ka bi hanyar tafarki miƙaƙƙe na musulunci da karantar da wata musulmi. Da fatan Allah subhanahu wataala shi gafarta mana, ya taimake mu dan tabbata akan musulunci, ya fahimtar da mu addini fahimta ta gari. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.